Shin wai ni kaɗai ne ko kuwa akwai masu tunanin cewa zagin da ake ba wannan matan ta yi a wannan fim ɗin yayi yawa? Kafin na bara baku labarin abin da ya faru ranar Lahadi nan, bara na kunna muku ji.
Ga kajin da ne miki mai romo. Ga kunun ayan da kika sha roba biyu. Ga kuma alkakin da muka amso jiya gidan Antizi. Ga kuma
Ga kuma uwarki yanzu da zan sake ki dafa min ki ka in ci ko? Na ɗan yi maneji da wannan. Au, bakin ciki, zo na ci ubanki, zo ki ɗaukan min shi, munafuka kawai.
So ranar Lahadin da ta wuce ina taya wata friend ina cike wani form ɗin scholarship, tare muka yi makaranta da ita. So tana da ɗan ƙaramin yaro, kun san ƙananan yara da shiga zuciya irin wanda bakin su ya fara buɗewa ɗin nan. Shekara dai bai kai dai shekara 5 ba gaba ɗaya. So kullum idan muna waya da ita za ka ga yawanci ma shi kace wayan ya ce sai ya shigo ya yi magana da ni. Da muna a cike form ɗin scholarship na ce ina yake, ta ce ai yana can yayi zuciya ta da ke shi. Na ce me yayi? Ta ce jiya da dare ta ce masa, "Hanif, me yasa kawo kan keke?" Ya ce uwarki ce. Washe gari da safe yana cin biredi ya ƙoshi, take ce masa, "Hanif, ka ƙara cin biredin nan, ka ƙoshi, ka daina ci." Sai ce, "In ji ubanki." Da ya faɗa ni ma dai da aka gaya mun sai da ne dariya wallahi. Ta ce ita ba ma kallon fim ɗin fa take ba fa, a wai status ɗin WhatsApp ta ga an saka, ta saka ta kunna a gaban shi ya ji, tunda ta saka ya haddace wannan abin yake yi a kanta, shi da ta zana maɗaune shi ta kora shi. A iyaka sani na dai akwai zagin da manyan mutane suke irin ƙaniyarki, uwariyo, zan ci gidanku, amma a fito ana uwarki, ubanki a cikin fim ɗin da yara suke kalla, bana sanin dai gaskiya abu ne ya dace. Ba wai ina yi wa actors ɗin magana bane ba, ina son sako na je kan director ɗin fim ɗin ya san cewa akwai yara da suke kalla kuma wannan abin zai iya musu illa kai tsaye. Allah ya samu dace.